Lakabtawa Annabi alaihi salatu wassalam wannan suna, wato suna ne da aka sa wa zati mai alfarma, zatin da Allah ya zaɓa a cikin halittarsa gaba ɗaya, ya fifita shi da abu uku: ya fifita shi da yadda, ya fifita shi da soyayya, ya fifita shi da kusaci. To wannan zatin shi aka laƙabtawa wannan sunan da yake ɗauke da waɗannan kalmomi wanda suke ɗauke da wannan ma'ana. Saboda haka wannan sunan ya dace da munasabar zatin Annabi alaihi salamu mai tsarki da kuma shari'arsa tsarka. Saboda haka daga cikin abin da zai nuna mana azimu raf'il ismi, girman ɗaukakar wannan sunan, cewa kakansa Abdulmuttalibi da ya haife shi, da ta haife shi na Amina radiyallahu anha, da kakan ya zo ta ce masa, naji wata murya ta ce ka ambace shi suna Muhammad, a sa masa suna Muhammad. Saboda haka da aka zo sai kakansa ya sa masa suna Muhammadu. Yana sa masa suna Muhammadu, dukkanin Larabawa wanda suke masana harshen Larabci sun ɗanɗani Larabci, wato da baki harshensu baya ɗaci, da akwai Larabci sosai, suna jin kalmar ta'ajjabu, sai suka yi mamaki, sai suka dinga tambaya sai ya aka yi kasa wasu ɗanka wannan sunan, ba tare da cewa wannan sunan ba sunan kakanninka ba ne ko ba sunan al'ummar Laraba ba ne. Sai ya ba su amsa, amsa mai ƙayatarwa, sai ya ce: rajautu an yi huma da fi sama'i wal ard, ina ƙaunar a yabe shi a sama da ƙasa. Tunda daga jin kalmar Muhammadu sun san yabo ne ba iyaka, sai ka ce dan me ka ambace? Sai ce rajautu an yi huma da fi sama'i wal ard, na ƙaunaci a dinga yabansa a sama da ƙasa, kuma Allah ya ba shi sama da abin da yake zata. Don lokacin da zai hijira alai zai Isra'i alaihi salatu wassalamu, lokacin da ya wannan Isra'in sallallahu alaihi, lokacin da zai je sama ta bakwai inda zai gaba Annabi Ibrahim alaihi salam, sai da Ubangiji ya tanadi mala'ika miliyan 9, miliyan 7, aikinsu ɗaya ne tak, mara balale, mara balale, mara balale, mara balale. Mala'iku miliyan 2 da su da dukkanin abin da yake tattare su na fuka-fuki, su kuma turare suke fesawa. Ba wanda wannan fuka-fukin turarensa ya kama da wani su miliyan 2 nan gaba ɗaya. Saboda haka abin da kakan yake nufi ya samu, an samu sama da wannan. Ya samu sama da wannan alaihi salatu wassalam.